Kai Kawu, na raba ka kuma ka kama kanka. Duk wannan surutan da kake yi ba za su wanke ka ba daga irin laifi da zurbin da ka aikata na yin butulci da kaiwa jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba surutun ka muke buƙata ba. Kwankwasiya ce ka bari, NNPP ce ka bari, ka koma tsohon gidanka inda aka makure ka, aka takure ka, aka baka wahala. Idan da siyasa babu butulci, bai kamata a ce Kawu ya wa Kwankwaso butulci ba, bai kamata a ce Kawu ya yi wa jam'iyyar da ta kai shi wannan kujerar tashi butulci ba. Ka tuna irin abin da aka yi wa lokacin tsohon gwamna a jihar Kano, ka tuna ka gani, takarar majalisar tarayyar ma hana ka kai. Mu duk ban manta ba idan ka manta. Saboda haka wannan ba komai ba ne. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin zaɓe, Allah ya kai mu 2027. Wanda ya fi ka shan roman dimokuraɗiyyar Kwankwasiya ma ya zagi Kwankwasiya kuma ya fice daga Kwankwasiya. Kai hasali ma shi ta Kwankwasiya ƙarya ce, yaudara ce, ha'inci ce, cin amana ce. Kuma zai ga cin amana, zai ga ha'inci, zai gani a ƙwaryar shansa. Kai mutumin da ya ce ma Kwankwasiyar ƙauyanci ce, ta ya zai ɗauki jan hula ya sa bulin shadda ya ɗora a kai? Kar ka manta ƙauyancin ne kai ka kujerar da kaje. Amma ba komai, muna jira za ka ga yadda ɗan ƙauye zai nana ɗan birni da ƙasa. Allah ya kai mu lokacin zaɓe. Kawo kuma duk wannan surutan naka wallahi ba za su wanke ka ba. Amma mu zuba mu gani idan tusa za ta hura wuta.